Masu assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kuma sake saduwa da ku akan wannan tasha a cikin wannan fili na amsoshin takardunku. Gashi a wannan karo ma Allah madaukakin sarki mabuwayi ya sadu mu da ku da muke tare da Imam Malam Amadu cikin yarda Allah da zamu samu mu amsa wasu daga cikin tambayoyinku. Sai mu ce mun gode a game da dukkan wanda suka rubuto waɗannan wasiƙu nasu, kuma muna fata za su ci gaba da rubutawa. Allah shiga ta malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqri lana biha min jami'il hajati wa tudahhirna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al mamati ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillah.
Allah shiga ta malam, a wannan sati tambayar mu ta farko ita ce ta wuto mana hannun daga wani hannun wani malami wanda muka tsantsamo daga cikin ɗimbin takardun da masu sauran mu suka rubuto mana. Tambayarsa ta farko ce, me ake nufi da tsafi?
To, abin da ake nufi da tsafi, tsafi ya kasu kishi biyu kuma ya kasu kishi huɗu. Na farko dai bautar wani Allah, abin bautan nan mala'ika ne ko ba annabe ne ko mutum ne haka na al'ada ko icce ko aljani, shine tsahi. Ka bauta mishi da niyyar kankantar da kai a gare shi, kana neman wata yardar shi, shine ake cewa tsahi. Tsahi na biyu kuma ka bautawa wani Allah kana neman biyan buƙata a hannun shi, ko wane ne shi, shi ma an kai haka kayi tsahi. Kowanne daga cikinsu idan mutum ya aikata ba tare da yana neman wani abu ba ta huska wajen Allah da izinin Allah bisa abin da Allah ya ba da uzuni a yi kamar addu'a da alkur'ani ko sunayen Allah, to duk abin da mutum ya aikata da wani abu ba wannan ba shine tsahi. In mutum ya yi shi shine ake cewa mushriki. Mushriki kuma shine kahuri, kahuri ko dan wuta ne. An gane ko? Bautar wani Allah da neman wani abin da ban mai yin shi sai Allah a gurin wani Allah shine ake cewa tsahi. Allah ya kare mu da shi. A cikin tsahi kuma akwai bauta ta Allah wadda take Allah ya ce a yi ta kuma kai ta dan wani Allah, shine ake ce mishi shirkul asgar, shirka karama kenan. Allah ya yi magana akan ta, ya ce duk wanda ya aikata aiki nawa ya nihi wani na tare da ni a cikin aikin nau, Allah ya ce na bar shi da abokin tarayyar da ya haɗa mu da ni da shi wasu aikin. Ne ce ni ne mafi wadatar abokan tarayya daga cikin abin da aka haɗa mu da ni da wani. Ba a wa Allah aiki tare da niyyar wani ya gani ko dan wani ya sani. Duk abin da za a yi shi dan Allah. Dukkan abin da aka yi shi ko ba dan Allah ba, dan su wani su ce muna tare da su, to aikin banza kai. Allah ka daidaita mu a basa sunna ta Annabi Muhammadu, wanda suke tare da sunna kuma ka samu tare da su.
Allah shiga ta malam, sai ya ci gaba da tambaya, wai akwai tsafin da in mutum ya Allah baya gafarta masa har tashin kiyama?
To, duka tsahi kowane iri ne, idan mutum musulmi ne ya yi shi ko kahuri ne ya yi tsahin, inda ya tuba ya koma tauhidi, Allah yana iya gafarta mishi shi. Wannan haka yake. Dukkan abin da ake nihi da tsahi dai bautar wani Allah. To in ka tuba ka komo tauhidi, ka koma bautar Allah, ka mutu basa tauhidi, Allah ko tambayar ka tsahin ba zai ba, sai ya gafarta maka.
Allah shiga ta malam, tambaya ta gaba ita ce, wani ya ce a satin da ya gabata mun ambato bisa abin da ya shahara kan alfajari, ya ce an ce ba a tahiya. To malam, in aka yi tashi za a yi koya?
Idan an yi raka'atul fajar kurum sallama ake yi. Wannan shine rubutacce, a duba cikin aqrabu kuma a duba cikin lawali. Ta yi raka'atul fajari ba a mata tahiya, kuma na gaya maka in ka mata tahiya kuma ka samu lada, kuma sallar ta yi mata ɓaci. Mu ma da tahiyar muke idan yin tahiyar shi yayi.
Allah shiga ta malam, sai wani daga cikin masu sauran mu mai suna Malam Sawidi, bai rubuto garinsu ba, ya tambaya ya ce yana so malam Allah ga annabi a huɗu mishi wai sharuɗan limanci.
To, shi limanci iya da sharuɗa. Sharuɗansa dai in limancin juma'a ne, mutumin ya zamanto ɗa, bayan ya zama ɗa kuma ya zama yana da uba, kuma ya zamanto zamanan gari, kuma ya zamanto musulmi, kuma ya zamanto balagagge, kuma ya zamanto mai hankali, kuma ya zamanto masani, kuma ya zamanto ya san sallar, kuma ya san abin da sallar bata inganci sai da shi na karatun alkur'ani da sanin fiqihu. To kowace sallah sun yi tarayya da wannan sallar ta juma'a a cikin wannan abin. Sallar juma'a kuma ta rabu da sauran salloli a bisa sharɗin Zaman ɗan gari, mutumin ya zamanto ya zamna a garin sama da kwana 4 kuma da niyyar zama. Na biyu, ya zamanto limamin juma'a ɗa ne ba shege ba ne. Na uku, limamin juma'a ya zamanto ɗa ne ba bawa ba ne. Wancan sharuɗa kuma da limancin juma'a da sauran salloli sun yi tarayya a cikin kowace sallah. Haka yake, mace batta limanci, yaro wanda bai balaga ba bayya limanci, jahili bayya limanci. An gane ko? To wannan haka yake. Idan mutum ya bi mace sallah ko ya bi wanda ba masani ba sallah ko ya bi wanda ba shi da tsarki sallah, to ya sake sallah. Ba a yin sallah sai tare da sani, kuma sai sharuɗa sun cika. Mai shiga gaban sallah dai ya zamanto namiji, namijin nan ko ya zama mai hankali, mai hankalin nan kuma ya zama balagagge, balagaggen kuma ya zamanto masani. Bayan ya zamanto masani, ya zamanto masanin karatun Alkur'ani ne, yadda zai karanta shi daidai da yadda zai isa sallah, kamar a karanta Fatiha da wata aya wadda take mai doguwa ce ko kuma gajera ce. Cika sura wannan mustahabbi ne. Allah ya sa su tambaye malamai sauran bayani.
Allah shiga ta malam, ya ce suna yana ganin mata suna yin wa'azi, wannan ya wajaba a musulunci mata su su dinga ma maza da mata wa'azi?
To wannan yana daga cikin ƙarshen duniya, ɗaga muryar mace a cikin gidajen radiyo ko kuma a titi da bisa karatun Alkur'ani ko maulidi. Abin da ya kamata idan mata za su yi karatu su keɓance su wa mata tsakankaninsu, su kuma maza ya halitta su yi karatu ko waje, amma mace al'aura ce. Annabi ya ce almar'atu kulluha auratun ma adal wajha wal kaffaini, mace dukkan ta zurne banda huska banda tahin hannu, kenan har muryarta. Saboda haka a cikin sallah ma an halitta gurin bayyana karatu ita ta yi karatun a ɓoye, saboda bayyana muryarta ba a san shi, muryarta ta zama zur kenan. Saboda haka in ba an rasa malami ba mai wa'azi wanda zai wadatas, wa'azinta shi ma ya zamanto makaruhi kenan. Allah ya sa mu gane.
Ya ci gaba da tambaya malam, ya ce kamar mace tana limanci, ko da ke yanzu mun ba da wannan amsa kuma muna fata ya samu gamsuwa. Sai muka zo bisa abin da ya shahi farillai na alwala nawa ne malam, in kuma son samu ne cewa a zana musu.
To a taƙaice dai farillolin alwala bakwai ne, zanen su kuma sai ka tafi kai karatu. Ba gurin koyar da karatu ba ne, gurin tambayoyi ne da baikon amsa. Amsal ka farillar alwala su bakwai ne. Alqur'ani ya zo da guda biyar, littafi ya zo da guda biyu. A je a nemi tafsili gurin malamai.
Sai ya zo ga sunnoni da kuma mustahabbai, Allah shiga ta malam.
To sunnoni da mustahabbai dukansu a rubuce suke, kuma na karanta wani littafi musamman da na karanta duka waɗannan a rubuce, kuma na karanta su na fassara su har zuwa mabudulatul sallata da mabudulatul wuru'i, duka akwai su a rubuce kasat guda. Malamin yayi ƙoƙari ya nema ya saurara ko kuma ya nema ya saya. Allah ya samu gane.
Allah shiga ta malam. Sai wani ya ce malam ya ce a cikin wani littafi an yi bayanin cewar wanda bai rarrabe sunna daga farilla ko kuma farilla daga sunna ko daga mustahabi zuwa sunna bashi da sallah, yaya wannan zance yake?
Wannan zance haka yake. Idan mutum bai karɓi siffar sallah ba daga bakin malami kuma bai yi karatu ba, bai san ba farilla, bai san ba sunna, bai san mustahabi ba, sallar shi batta yi. Amma ko da baka san farilla ba, baka san ba sunna, baka san mustahabi ba, kuma sai ka zamanto malami ya nuna maka tsarki, ya nuna maka alwala, ya nuna maka yadda ake sallah, kuma ka gane kayi, kuma sallar ka tayi. Allah dai ya ba mu ikon tambaya da yin aiki da abin da muka sani.
Allah shiga ta malam. Sai wata tambaya wadda ta ce mana idan mutum ya zamanto ya ma matar shi saki uku, akwai wata fansa da zai yi?
To idan mutum yawa mace saki uku, ya tabbata sakin uku ne, babu wata fansa, sai dai ya bar ta ta je ta yi arme. In ta je ta yi arme kuma in Allah ya sa sun rabu, ta je ta yi idda. In ta yi idda kuma inda rabansa ya sake biyan sadaki sabo, a sake ɗarma masa arme in akwai sauran zaman su. Amma babu wata fansa ko azumi ko wata sadaka da za a yi kuma a koma, wannan haram ne. Bayan saki uku babu komai.
Allah shiga ta malam. Tambayar mu ta gaba, wani ke tambaya cewa mamaci ne ya rasu, to kafin a raba gado sai ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya rasu, ya za a yi wajen raban gadon wannan?
To sai an raba gado na farko babban uban nasu da ya mutu, kuma sai a raba a baiwa wannan da ya mutu daga baya, masu ran su ma a basu, kuma wannan wanda ya mutu daga baya a sake raba nashi a bai uwar shi kuma a bai yan uwan shi in akwai su. Wannan haka yake. Wannan da ya mutu da farko shi za a fara raba nashi, kan nan in an hudda na wannan wanda ya mutu daga baya kuma shi ma a raba abin da ya samu, a sake raba masu gada shi in yana da diya, in kuma shi da diya sai uwaye ko mata kuma a basu ko kuma yan uwan shi.
Allah shiga ta malam. Wani ya tambaya mai suna Malam Muhammad Abdu ya ce wai me ake nufi da tauhidi?
Abin da ake nufi da tauhidi, Wato bautar Allah makaɗaici ba tare da ƙudurin wani iya macancancin a mishi bauta ba a cikin zuciya ko kuma a gaba, shine ake nihi da tauhidi. A san Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya cikin zati ko siffa ko aiki, kuma shi ya halicci komi, kuma shi ya yi komi, kuma shi yake yin komi, kuma ba a neman komi sai ta wajen shi, kuma ba a neman yarda shi ta huskar abin da ya ce a yi. An gane ko? Wannan shine ake nihi da tauhidi. Tauhidi dai a tabbata babu wani Allah abin wa bauta da gaskiya sai Allah. Duk wata bauta in ba ta Allah ba ce sunanta shirka kurum. Shine ake nihi da tauhidi. Shine ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shine ake nihi ikirari da tauhidin Allah da kuma ikirari da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, sai wani ya tambaya ya ce game da rantsuwa ta 'yan kasuwa, za ka ga wani mutum ya sayi kaya a wani farashi, amma sai dinga rantsuwa da Allah, ya dinga cewa wai billahi lazi wannan abu kaza na saye shi, alhali kuma in ka bincika ƙarya ce. Ya hukuncin shi a matsayi a cikin musulunci?
To, wannan abin da Allah ya hana kenan. Duk wanda ya yi rantsuwa ɗaya tak a cikin kasuwa ta ƙarya, azumi 3 yana kan shi. An gane? In ya yi ta ne da kuskure. In ku da gangam ne ya yi rantsuwa ta kuskure, ya rantse bisa ƙarya, to wannan shi yake hana dukiyarsa bata albarka. Mutum yana kasuwa ya rasa inda riba ta nuha. Mutum yana kasuwa iya cin riba kuma ban riba. To rantsuwar ƙarya da cin riba da ha'inci da kasuwa da kuɗin mutane ba tare da uzuninsu ba, duk shi yake hana dukiyar mutane ta yi albarka. Allah ka shirye mu, ka ba mu ikon biyan basussuka, kuma ka ba mu iko mu yi ƙarhin zuciyar mu kar mu riƙa wa Allah rantsuwa ta ƙarya bisa neman wani abin da za mu samu a hannun wani, ko an samu bai albarka. Allah ya kare mu.
Allah shiga ta malam, tambayar mu ta gaba ita ce bisa abin da ya shafi mace ko namiji, za ka taras suna rantsuwa da cewa in na kwanta da ke kamar na kwanta da mahaifiyata, ko kuma in na kwanta da kai kamar na kwanta da mahaifina. Wani matsayi aka musu tanadi a cikin musulunci?
To, wannan yana daga cikin jahilci kuma da wauta, kuma yana daga cikin abin da Allah ya haramta. Dan shi zihari ba haka ba yake. Abin da ake nihi da zihari, tashabihil mubaha bi mu'abbadati tahrimi, tashabihul ba'd bil ba'd, aw tashabihil kulli bil kulli, aw tashabihil ba'd bil kulli, aw tashabihil kulli bil ba'd. Abin da ake cewa zihari, kamantawal halittattal mata wadda aka yi arme da wadda hal abada haramun ce ba a arme da ita, kamar uwa ko ɗiya ko ya ko ƙanwa na uwa ɗaya uba ɗaya ko na uba ɗaya ko uwa ɗaya. In ka kamanta matarka da su, kamar hannunta kace kamar hannun uwa, ko bayanta kamar bayan uwa, to wannan matar taka ta zama haramun a gare ka. To amma shi ziharin nan ga maza yake, ko da mace ta ce na mai da hannunka kamar hannun babana, wannan bai zama zihari a kanta. Amma idan namiji ya ce wa matar shi in na yi kwanan arme da ke kamar na yi kwanan arme da uwa, to wannan yana daga cikin tsuntsar jahilci. Sai a tambaye shi in saki yake nufi, kuma saki nawa ne. In ɗaya ne ya faɗi, in biyu ne ya faɗi, in uku ne ya faɗi. Amma shi zihari, wanda ya kamanta matar shi da uwa, ya ce hannunki kamar hannun uwata, to ba za ya koma ba da wannan matar tashi sai ya yi azumin wata 2 a jere, kan nan wancan matar tashi za ta halitta a gare shi. Ko kuma ya ciyar da miskini guda 60, kowane miskini guda a bashi mudannabi guda, ko kuma ya sayi bawa yautacce musulmi, cikakken bawa wanda yake bawa ne, kuma ya yautar da shi, sannan kuma ya koma da matar shi. In ba haka ba yayi, to koman shi da shi da matar shi da ya ce mata bayan ki kamar bayan uwata ya zama haramun, tsakanin su babu arme hal abada, sai an yi kafara.
Allah shiga ta malam, sai wani tambaya ya ce bisa abin da ya shafi taimama ta wankan janaba, ya ake yin ta?
Ita taimama ta wankan janaba, to ai ba a ciya taimama kuma a ce wanka. A'a, taimama daban, amma taimama in kana da janaba kuma kana da taimama, kana so ka yi taimama, sai ka ce Allahumma inni nawaitu istibahata ma kana alhadasul asgari wal akbari mani minhu bi hadha tayammumi. In ya zamanto taimamar taka a jikinka akwai janaba ko akwai haila ko akwai biki, kuma ya zamanto ba a samu ba ruwan wanka, Sai ka ce Allahumma inni nawaitu istibahata ma kana al-hadasul asgari wala akbar ma na aminhu bi hadha tayammumi. In ku bakka da janaba a jikinka, bakka da haila, bakka da biki, sai ka ce Allahumma inni nawaitu istibahata salati bi hadha tayammumi bismillah. Wannan ya wadatar. Amma ba a cewa wankan taimama kuma da janaba, a'a, sai dai taimamar mai janaba, taimamar mai janaba, wannan haka ake faɗi. Shi ba a gama wanka da taimama gaba ɗaya. In an yi ɗaya kamar wankan ya ɗauke wannan taimamar. In ku babu ruwan wanka a nan ne ake taimama. In kuma mutum yana da kari babba, a gurin taimama zai yi niyyar halittawal abin da kari babba ya hana da kuma halittawal abin da ƙaramin kari ya hana. Sai kuma ya ce bismillahi, kuma ya bigi ƙasa mai kyau, ya shahi huska, ya shahi hannuwa, kuma ya tashi ya yi sallah a lokacin ba tare da ya yi wata tahiya ba mai tsawo ko kuma zance.
Malam yake tambaya ya ce ana iya rabon gado kafin mutum Allah ya masa cikawa?
To, rabon gado sai an mutu ake ce mishi gado. Wannan sai dai wata kyautar ka da zaka wa ɗiyanka kuma ka rage gwargwadon abin da zaka riƙa ci kan lokacin ka yi kuma a raba gado. In an ce gado, to mi gadon mai dukiyar bashi da rai.
Allah shiga ta malam, sai wani tambaya ya ce bisa al'amarin da ya shafi kamar me ake nufi da sanin Allah, kuma me ake nufi da ya daidaitu akan al'arshi?
To, sanin Allah dai kar ka wasafa shi da siffa irin ta mutum yadda jahilai suke yi. In ka ce Allah iya zamna akan gado, ka kamanta shi daga mutum. Shi ko an ce laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basiru, babu wani abu tamkar Allah, shine mai ji mai gani. To, sanin Allah dai wasafa shi daga dukkan siffa ta cika shine sanin Allah. Wasafahu bi kulli kamalin wa tanazzuhuhu an kulli naqasin. A wasafa Allah daga dukkan siffa ta cika da tsarkake Allah daga dukkan siffa ta tawaya. Tana daga cikin siffar tawaya a ce Allah yana gu kaza a zamne. To zama siffa ce ta gajiya, kuma bawa yana zama, kuma in an ce Allah ya zamna, kaga sun yi kama kenan cikin siffa. Shi ko an ce wahdahu la sharika lahu fi zatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi. Allah shi kaɗai ne bashi abokin tarayya cikin zati ko siffa ko aiki. Kuma Alƙur'ani inda Allah yake magana ya ce laisa kamislihi shay'un, babu wani abu tamkar Allah. An gane? A cikin kowace irin siffa Allah bai yi ba kama da kowa, kuma kowa bai yi ba kama da shi. Al-istiwa'u, wato al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was su'alu anhu bid'a. An ce ar-rahmanu alal arshi istawa, ar-rahmanu alal arshi istawa, istiwa'u ɗin nan ma'anar shi mulki. Kamar da ake cewa qadistawa basharun alal iraqi min gairi harbin wa damin mihraqi. Kamar da ake cewa basharu istawa ya mallaka alal iraqi ga ƙasar Iraki, min gairi harbin bai yaƙi, wa damin babu jini, mihraƙin abin zubdawa. An ce wane ya hau gadon sarauta, ai ba gado ba za ka je ka tarda an hau an yi zamne. Mutum ma balantana kuma Allah da girman shi da ɗaukaka. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka, ka'inun kasantacce ne qabla kulli shay'in kan yi halicci komi. Wa huwa ala ma kana alaihi al'ana, yadda Allah yake da kan yayi ƙasa bakwai da sama bakwai, kan yayi al'arshi da kursiyu, yanzu ma haka ne yake. Tanazzaha anil intiqali, Allah ya tsarkaka daga ciratuwa min halin daga wani hali ila halin zuwa wani hali. Wannan haza min sifatal hawadisi, wannan siffa ce ta fararru. Duk wanda yake cikin wani hali ko yake cikin wani guri kuma ya ga gurin bai mishi ba, ya ƙaura ya koma wani guri inda ya ganin ya yi mishi, to wannan siffa ce ta gajiya da kasawa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka daga haka, ɗaukaka wadda take mai girma. Ba a wasafa Allah da sama, ba a wasafa shi da ƙasa, ba a wasafa shi da can ko nan, ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa. Allah shi ya yi su, kan yayi ko ina kuma yana nan, kuma iya nan yanzu ma kamar yadda yake a da kafin ya yi su. Saboda haka ba a wasafa Allah wani abu ya ɗauke shi, sai dai Allah shi ke riƙe da komi a cikin hannun shi na kudura. An gane ko? Ana cewa Allah biyadihi malakutu kulli shay'i, na gare shi mallakar komi, ma'ana na ga ikon shi ikon komi. Ba a cewa ma a hannun shi. Menene yasa haka? Saboda hannu siffa ce ta mutum.
An ce hannun ne saboda daidai da yadda hankalinku za ya gane. Amma ta'ala Allahu an zalika ulwan kabira, inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakunu. In Allah ya yi nihin ya kasantar da wani abu kawai sai ya cewa abun kun zama, fa yakunu, sai ya zamanto daidai da yadda Allah ya nufa.
To Allah shiga ta malam, wasu kan ɗauki aƙida musamman don suka zuwa ga musulunci na cewar a Allah da ya yi duniya da sammai a kwanaki 6, a na bakwai sai ya huta. Ana nema kuma a rinjaye hankalin mutane, wasu suna farfagandi da irin waɗannan ababe. Allah shiga ta malam, wani ƙarin bayani za ku yi akai?
Yo, wanda ya ce maka Allah ya huta, ai bai san ba Allah. Ai huta la yamassuna fiha lagabun, lagawun, Allah ya ce la yamassuna fiha lagabun wa la yamassuna fiha luguwab, la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugubun. Haka Allah ya ce. Mu ne muka halicci ƙasa bakwai, muka halicci sama bakwai. Wahala ba ta shahe mu ba, balantana kuma gajiya ta taɓa mu.
Allahu akbar.
Wanda ya wasafa Allah ya huta to jahili ne, kuma in yayi imani da wannan ya zama kahuri. Da ake cewa kalaq Allahu samawati wal arda fi sittati ayyamin, Allah ya halicci ƙasai bakwai da sammai bakwai a cikin kwana 6, su mastawa alal arshi, ko sai kuma ya mallaki gadon sarauta, istiwa an yaliqu bihi. Ai sai an halicci abin halitta za a yi iko. Da ya kare halittar ƙasa bakwai da sama bakwai, istawa alal arshi, kuma ya zama shine daman mamallakin komi kan yayi komin, kuma bayan komi kuma ya tabbatar da mulkin a hannun shi, shine istawa an alal arshi. Ba a cewa Allah ya huta, Alqur'ani bai zo ba da wannan, hadisi bai zo ba da wannan. An gane ko? An tambayi malaman, me yasa aka halicci ƙasa bakwai da sama bakwai a cikin kwana 6, aka fara Ladi aka ƙare Juma'a? Walau sha Allah ya so lakalaka hunna fi lamhatin, da sai ya halicce su a kyautawa ɗaya. Wal ududa an zalika li ta'limu khalqihi tasabbuta. Abinda Allah ya sa ya karkata daga wannan, aka yi su a cikin kwanan 6 dan a sanar da mutane tabbata kawai. Abinda za a khairul a'mal ma dama ma dima alaihi, hiyayyen aiki wanda aka dawo ana yi. Amma al'amarin Allah da halittar ƙasa bakwai da halittar sama bakwai duk a gurin Allah kyautawa ta hisu. Allah cewa ma amruna illa wahidatan kalamhil basari aw huwa aqrab. Al'amarin mu bai zaman to ba komi sai kamar kyautawa ne da ido, ko kuma ma mafi kusa ce daga haka. An gane ko? Allah in zai yi halitta ba sai ya kama ba, ya riƙe, ya ɗauko wannan ya ɗora wannan, kamar inda ake gini. Komi in Allah ya ce ya zama, zai zama ne da kun fa yakunu. A kwanan 6 aka halicce su, amma da kalmar kun fa yakunu ne aka halicce su. Ba aiki ba ne aka yi aka gaji balle a huta. Allah ka kare mu daga irin wannan aƙida.
Allah shiga ta malam, sai tambaya ta malam Rumbu da kuma Maryama wanda suke garin Lingi, suna tambaya basu zakar kuɗi, wato bisa inda aka ce darhami 20 ko dinari 20, kamar a sefa an za a kwatanta wannan dinari 20 ya yake?
To, dinare 20 shine ya isa zakka, a azurfa kuma dirhami 200 ake cewa. To, dirhamin nan 200 a yanzu a kuɗinmu na sefa muna kaddara shi daga jikka 400 zuwa 600, nan dai yake sama yayo ƙasa. Bai taɓa bazawa ƙasa da jikka 400. Jikka 400 in ta shekara ta isa zakka. Daga nan abin da ya yi sama har zuwa miliyan bai iyaka. A kowace miliyan 1 za a hudda jikka 25. A kowace jikka guda za a hudda kadago, ita ce zakka ga kuɗi na ɗa shekararru mulki naka, in suka cika a hannunka suka shekara, a kowace shekara a jikka kadago za ka ba da. Allah ya ba da uzuni kuma Allah ya ba mu ikon abin da za mu ba da.
Allah shiga ta malam, akwai wata matsala bisa wannan batu, musamman kamar ga manya-manyan ma'aikata, zaka ga mutane sun mallaki miliyoyi wanda suke zuba cikin banki, su ma wannan abu ya shafe su?
Yo, ai dukkan ɗan musulmi idan mutum yana da dukiya, balantana dukiyar da kai aiki ka tara ka samu, zakka yadda take kan wanda ya yi noma ya samu, haka take kan ma'aikaci. Duk wanda yake da kuɗi a hannun shi shekararru sun kai jikka 400 zuwa 600 ko sama da haka, zakka ta wajibta akan shi, a kowace jikka kadago zai ba da, kamar yadda ta wajibta akan ɗan kasuwa.
Allah shiga ta malam, sai tambayar Nasiru Sadi, president ne na club gaskiya akwai ranar ta wanda yake tudan aguwa. Tambayar ta farko ce, muna fata malam yana lafiya kuma Allah ƙara masa lafiya da haƙuri da jimre ma waɗannan tambayoyi namu. Yace an tardo masallaci mutane sun yi jam'u na fari, yace wanda suka zo daga baya suna iya yin nasu jam'u?
To idan limami ya zamanto limami ne ratibi, masallacin da aka mishi liman da ake sallar azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba tare da jam'u, mutane suka sa liman ya musu sallah, ko kuma sarkin musulmi ya sa limamin ya zama ratibi, kuma ake sallah lokaci biyar a masallacin. To idan limami ratibi ya zo ya yi sallah a masallaci tare da jama'a, Ko kuma ya jiran jama'a a lokaci da ake zawwa, har lokacin ya cika ba su zo ba, sai ya sallah ya huta. To makaruhi ne in wani malami ya zo a cikin wannan masallacin ya cake tashi ya wa mutane jam'u. In har za a yi jam'u bayan limami ratibi ya yi sallah, to sai dai an fito daga wajen masallaci. In ku an yi daga cikin masallaci, an aikata makaruhi, amma kuma sallar ta yi. Allah ya sami nisa ci abin da ba a so.
Tambayarsa ta biyu, Allah shiga ta malam, ta danganci bisa abin da ya shahi duba ne. Ya ce wasu sukan faɗi cewar akwai irin ababe wanda za sauka na musamman ta fuskar listihara. A shari'a an yarda da wannan abu?
Istihara, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna ayatan min al-Qur'an. Annabi mai tsira da amincin Allah yana sanar da mu istihara kamar yadda yake sanar da mu ayoyin Alqur'ani. Istihara ja'izi ce, kuma annabi ya nuna ta, kuma ya nuna yadda take. In an tambayi ma ƙananan almajirai a cikin makaranta, za su gwada muku addu'o'in da annabi ya koya mana a bisa karatun istihara. Allah ya sa in mun yi kuma mu gane. Amma mafi ingancin abin, in an yi istiharar, Allah sai ya jefa maka ƙin abin da ba a so, kuma ya jefa maka san abin da ake so wanda ya zama alheri ne a cikin zuciyarka.
Tambaya ta gaba ta hoto mana daga hannun Malam Musa, wato wanda yake garin Gidimu ne. Ya ce Allah shiga ta malam, wai najasa iri nawa ce?
To, najasa iri-iri ce. Akwai najasa wadda take huta daga jiki, akwai najasa wadda ake yin ta a waje. Yanzu kaga giya a waje aka yi ta, in ka taba ta kaga najasa ce. Kaga naman jakki, naman kare, naman alade, duk kaga wannan najasa ne. Duk abin da in ya taɓa jikin mai sallah sai ya wanke yi sallah, shine ake cewa najasa. Najasa ta biyu kuma abin da ya fito daga jikin mutum, ta gaban shi ko ta bayan shi, ta huskar wurin hutsari, ta huskar wurin tutu, to wannan shi ma najasa ne. Kuma ko amai aka yi, in ya fito a jirkice, ya bar halin abinci, ya bar warin abinci, ya bar siffar abinci, shi ma ya zama najasa. Banda waɗannan, dukkan wani abin da ya zamanto abin kyama ne a al'ada, ko da shari'a ba ta haramta shi ba, to ya kamata a cikin addinin musulunci in za a je masallaci a nisace shi.
Allah shiga ta malam, sai tambaya daga hannun mai sauran mu na yau da kullum, shine Sula Ibrahim Haske wani titi, ina gaida malam ƙwarai. Yace tambaya ta ta farko, ya ne hukuncin ladanin da baya kira sai alfijir ya keto?
To, ita sallah ta asuba ana kiranta tun daga sulusin dare na ƙarshe har ya zuwa hudal alfijir. In kuma alfijir ya keto, ana kiran sallah na biyu wanda daga shi ake as-salatu khairu minan naumi, shi ma ja'izi ne. Amma kamata yayi lada ne yayi kiran sallah kan alfijir ya keto na farko, wanda ba a mishi as-salatu khairu minan naumi. In alfijir ya keto kuma yayi kiran sallah na biyu wanda ake as-salatu khairu minan naumi, wanda kuma daga shi sai sallah. In dai ba a yi ba sallah, ko alfijir ya keto aka yi kiran sallah aka yi as-salatu khairu minan naumi yayi, amma an so a gabatar da kiran sallah na farko kan alfijir ya keto.
Sai ci gabar tambaya, ya ce yana so a rarrabe musu lokacin azahar da kuma lokacin la'asar da mutarin lokutan.
To, azahar lokacinta yana shiga lokacin da rana ta karkata daga tsake-tsakin sama, inuwar komi ta kama karuwa, har ya zuwa inuwar mutum ta yi shi a tsawo, nan ne ƙarshen mukutarin sallar azahar. Daga nan kuma mukutarin sallar la'asar ya faru har inuwar kowa ta yi biyun shi. Daga nan kuma mukuta larurin azahar da larurin la'asar sun yi tarayya har zuwa faɗuwar rana. Zaɓaɓɓen lokaci a cikin sallah ta magariba, bayan rana ta faɗa, a yi sallah ta magariba raka'a uku bayan an samu sharɗanta tsarki da alwala da satuwa da fuskantar alƙibla. Sallar isha'i tana wajibta lokacin da jan rana ya fake gaba ɗaya, babu sauran wani abu na ja an ka duba gabas da yamma, gusum da arewa, har ya zuwa sulusin dare. Daga nan kuma murarurinta ya tashi har ya zuwa hudar alfijir. Lokaci na sallar asuba kuma iya afkuwa daga lokacin da alfijir ya keto sadiki zuwa hal duniya ta kama haske, haske yana karuwa. A nan ana cikin sallah ta sallar asuba har lokacin da haske duniya ta cika da haske. Daga nan kuma larurin sallar asuba iya nan har ya zuwa lokacin da rana ta huɗu. Allah ya ba mu uzuni mu yi ijtihadi a karatu cikin littattafai, a nemi tafasili gurin malamai.
Amma suna mun sai Zulaha Lawan.